Amina, Amina. Ko ina kaca kaca. Wannan wace irin mata ce mara hankali. Ami! Ina kike ne, Amina? Kai. Oh, kai.
Assalamu alaikum.
Kullum zan kira ki, zaki zan ta kiran ki, kina ji ba za ki.
Ya haƙuri ne.
Wai me haka ne? Wai yaushe zaki gyara kanki ne? Yaushe zaki fara tsafta, kina wanka, kina abubuwa ne?
Yaushe ƙazantar nan ta fara faruwa? Kai haƙuri.
Ba kya gyara ɗakin ki. Kalli bedsheet ɗinki. Bedsheet ɗinki ya fi wata 3 yanzu ba a wanke ba. Kalli ke kanki. Kullum shi kenan sai dai dinga abin nan.
Kai haƙuri, na daina.
Haka kike cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, amma ba kya canja, ba kya gyara.
Don Allah ka haƙuri.
In sai turare duka duka baya sati, kullum sai na dinga fesa saboda me? Ni a cikin gidana ba zan huta ba. Zo. Daman ɗan abubuwa ne na siya. Ce to bari in ɗan ga
Madalla. Duk nawa.
Ba komai eh, duk naki ne.
To Allah ya amfana.
Amin amin.
Allah ya sa maka albarka.
Amin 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 baba.
Allah ya sa a fi haka.
Amin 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 amin.
Allah ya buɗa.
Amin baba.
Allah ya raba ka da shirin mutum da aljan.
Amin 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 amin.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Babu komai baba.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin baba.
Allah kai madalla madalla.
Ba komai wallahi.
Allah ya maka albarka wannan yaro.
Uwar gida.
Ya maka albarka.
Uwar gida kan gida.
Masha Allah.
Ga wannan. Yawwa. Ba komai. Amarsu ta ango. To. Sai ma ga wannan. Yawwa.
An gode, Allah ya ƙara
Amin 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 amin.
To madalla madalla madalla.
Amin amin. Ba komai wallahi, ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Bari in shiga ciki in ba.
To shikenan, ba matsala.
To na gode na gode.
Sai ai mun kwalliya ko? Zan ba kuɗin ɗinki.
A ba komai, sai ka shigo, sai ka shigo.
Eh, duk zan ba ku, ba komai. Zo ki ji da
Eh.
Wulakaciya ma.
Na manta ma kai ga kos ɗina. Bai fito ba ko?
Zo mana, sai ki dinga wani abu kina wani abu. Ke kullum ba kya gajiya da dukan kan nan. A je a warware a abin nan ke. Kina ji? Ina da baki daga ofis ɗinmu na kunya ne. Ina so ki sarrafa mana abinci mai daɗi.
Insha Allah baka da matsala. Zan maka abinci iyakacin bakin gwargwadona. Ba kai kaɗai ba, har da mutanen da ke cikin gidan nan za su yi alfahari da ni.
In ko za ki min haka ba ƙaramin daɗi zan ji ba, kuma za ki burge ni. So dan Allah da Annabi ki fidda ni kunya. Kulolin nan sababbi a ɗauko su, kada a ce za a ɓoye. A fito da komai da komai yayi kyau. Kin ji?
Ana gama burge ka.
Ba na son maƙo a wannan ɓangaren. Abokaina ne na ofis.
Kar ka damu. Sai ka dawo.
To amma
A dawo lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a.
Hajiya.
Safina, sannu da zuwa.
Na'am, sannu. Ina wuni Hajiya? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau, an shigo sannu.
Eh wallahi, tana nan kuwa?
Ya, ya mutanen gidan?
Wallahi suna nan lafiya ƙalau.
Wai Maimuna?
Eh, ita.
Tana ciki?
Okay ta.
Tana ciki yawa, sannu.
Bara in shiga.
To madalla.
Excuses. Me zan yi da wata excuses?
Salamu alaikum.
Excuses.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Yar halak.
A'a.
Yanzu nake zancen ki a raina wallahi.
Allah. Yaya, me yake faruwa? In taya ki?
To.
Fara dai bani labarin tukunna kafin ki ƙarasa sakawa ko?
Kin san me za a yi? Kawo kunnen ki ki ji.
A kai da Allah. Haba.
To, kin ga alamun wasa a fuskata ne?
A'a, ban gani ba, ban gani ba, mu je.
Bari in tashi in ɗauko miki abin nan kayan da nake. Leda in saka miki.
Amina! Amina!
Ya kuma?
Zo da Allah. Zo. Lafiya ƙalau. Ba ki gama abincin ba ne har yanzu?
Alhamdulillah ban gama fari rice kawai na dafa tukunna. Ba su kawo nama da.
Taɓi ai ko yunwa nake ji. Gaskiya ba zan iya daurewa sai an kawo nama nan gaba an yi miya ba.
Akwai sauran gari a gidan nan?
Eh, akwai sauran garin Umma.
Da Allah ji komai.
To Umma.
Samu in sha, in rage. Ba zan iya zaman jira ba. Ta, na.
Gaskiya sista, ina son atamfan nan.
To shikenan Sakina, ki ɗauka kawai.
Ah, to na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki damu, ai wannan yi wa kai ne.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci.
Kar ki damu, ai wannan yi wa kai ne. Kawo sai ki haɗa ki abin nan. In kika je lace ɗin sai ki kai wa 'yan biyu dillaliya ta siya.
Da les ɗin ko? Ok. To shikenan. To in ta tambaye ni kuma kuɗin su fa, ya zami?
A'a, ki kira ni a waya, wannan ba matsala ba ne, in ya so sai mai maganan cinikin da ita.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Gashi baba.
Habba Amina. Habba Amina. Ke makaune ina ce, dan Allah ki dubi garin nan. Ko makaho ya wawura ya duba. Bacin duk ƙazantar da take ciki kuma ki ƙara min wani, ki ƙara min atishawa a ciki da yawunki da maje nake shiga ciki, sannan kike tsammanin kuma zan sha?
Umma ya haƙuri ba Ban san zai zuba ba ne Umma.
Da Allah ki tashi ki bani guri. Na ce ki bani guri. Ke kamar ba a koya miki tsafta a gida ba? Kai subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna! Maimuna! Maimuna, akwai sauran dai gari a gidan nan?
Na'am baba. Eh, kamar da akwai a sto ɗin.
To yunwa nake ji, Allah je ki jiƙo ki kawo mu. To, amma Amina, halin Amina.
Yawwa baba. Ga garin.
Yawwa, to madalla, madalla.
Madara ya ƙi fita.
Ba kuwa, bari in juya.
To. To baba, zan koma ciki gurin Sakina.
To, to shikenan, na gode. Chargwai maɗagwai. Sai ka ce buhun garin in suga aka juya a ciki? Ai ka ji tsiyata da Maimuna kenan. Ita almazaranci ba adani, in an bata kaya ta sayar, ɓannatar da dukiya, ita gaba ɗaya bata san darajar dukiya ba. Ita kuma uwar gidan in abinci aka kawo sai an kashe kuɗi a yi abinci ba daɗi, ga ƙazanta, ta kunyata mutane. Kai jama'a, wannan yaro bai sa mace ba wallahi tallahi. Mata biyu ba ta gari. Mata biyu ba ta gari. Allah kai masa sauyi da alkhairi. Allah ka kawo ƙarshen wannan lamarin. Allah ka shiga lamarin. Allah ka dubi wannan yaro. A'a. Taɓi.
Wayo Allah na.
Ke fa malalaciya. Tashi mu je in raka ki.
Wallahi. Wayo Allah.
To, yanzu sister in kika tafi yaushe za ki dawo?
Kin manta ni kin bani sako na kawai a biyu laliya, ai daga zaran an sai da wa'annan kayan zan dawo na kawo miki kuɗin ki ko?
Kin ga ko da mantuwa ta, wallahi na manta.
Wallahi na rasa me ke damun ki an kin fiye saurin mantuwa da yawa. To kin gani ma na yi turaren da kika bani na manta da shi.
Bara in je na ɗauko ko?
Wai mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi.
Yawwa, kin ga ai da ai na zabga mantuwa to. Mu je ki taka mana ko?
To mu je in taka miki. To sister ne zan tafi. To shikenan.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam.
Hajiya, ina wuni? An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau Shamsu.
Tana ciki kuwa?
Wa wai Amina tana ciki.
Ko kuma wannan wani sista?
Ke fa kina rabo da ba kya rabo da tsaigumi. Wai wannan kike faɗa Shamsu? Wallahi yaron mai gidana ne. Maybe ya aiko shi ne kawo mata cefane.
Wannan ƙazama ce fa ne ake aikowa ta yi abinci?
Kin ga ba ruwana in kika ganna a lahira kaina akai.
Wallahi kina da haƙuri. Taɓin jan.
Ni rufa mu asiri me ya haɗa da girkin wannan matar ƙazama? Ai wallahi duk ran girkin ta sai dai na shiga kicin na girka da kaina, in ba haka ba sai dai na wuni ina shan complex.
To fa da ya fi miki, ni kam ƙara tsaraka na tafi.
Raka raguwa kawai. Kiga shirin.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. A'a. Dini.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
An yi ni lafiya.
Lafiya lau Dini. Sai yanzu aka kawo naman miya?
Yi wallahi.
Lafiya dai ko?
Ibrahim, ka dinga ɗago kanka.
To jirgin dan ɗaya uban shiriri ta sai yanzu ka dawo tun ɗazu? Me ya je ya zaunar da kai tun ɗazu ina ta jira?
Wallahi Hajiya, an samu matsala.
Matsalar me kuma aka samu?
Wallahi su Talba ne suka same ni hanya, aka ɗan samu wani matsala wallahi.
Ka ji ba ni kawai in je in ɗaura abinci ina nan. Tun ɗazu ina jiran ka sai yanzu.
Dini, je ka abinka, Allah ya sauƙi.
To Hajiya, an yi lafiya.
Ba gara ma Dinin ba, shiriri ta tashi da gwaro bejin wani jikinsa. Akwai abin da ya fi ƙazanta, yanzu ba zuwa ki murguɗa ƙazanta ki.
Umma kin yi magana ne?
Ina magana.
Me kika ce?
Na ce ba gara ma shashancin Dinin ba da ƙazanta ku.
To Umma me ya
Yanzu ƙazantar yanzu ba zuwa ki murguɗa ƙazanta ba. Ah, Maimuna, abin da isa na kira ki.
No.
Ɗazu na ji kina cewa a je a sai da les, kina da na ji kina magana da 'yar uwarki.
Gaskiya ne haka kika ji.
To me ya faru? Lafiya? Ba ɗazu ɗazu Umar ya raba mana lesukan ba? Da atamfofi?
To wai ma ya gaya miki cewar saidawa zan yi? Ni fa leshin ne kawai bai min ba. Na bayar ne a siyo min wani. Kuma ma wai ko ban ɗinka ba, waye zai gaya mishi ban saka ba? Sai dai idan ke zaki gaya mishi.
Ƙarya kike Maimuna. Saboda na san halinki almazazzara ce ke, baki da adani, baki da kintsi. Kuma ma kin ma yi shawara da shi cewa ke za ki sai da les ɗin, in bai gani ba ki nuna masa kin canja, kuma in bai ba shi ya so ba sai ki gaya masa ki ce ke rashin bai miki ba ya canza. Sai kawai ki gaban kanki.
To shikenan. Tunda na ga baki yarda ba baba, Allah ya baki haƙuri. Gaskiya ni dai na san na gaya miki.
A'a, in gaskiya ce ai ba haka ake yin gaskiya a gidanku ba. Haka gaskiya take a cikin gidanku? Eh? Ke biki rasa ci ba, ke biki rasa sha ba. Me kika nema kika rasa a nan gidan? Ki riƙa ɗauka kayan ki kina sayarwa.
A banza man kare.
Ni kike gaya wannan kalmar? Ni da kike gaya wannan kalmar Maimuna, amma zaman kare? To ni ko na san yadda zan yi. Tabɗijo.
Ban gane ba. Ni? Wani kaya kenan? A'a, ni ban yi haka da ita ba. A'a, to ai da sai ka kira ni ai. A kwanaki ba mun irin wannan ba na gaya ma kuma ai da sai ka sake kira na. Ka kawai bari kawai ma yi magana anjima.
To amma kai ba ku yi hakan da ita ba ne?
Mun haka da ita zaka ji ina taɓa ɓatu a waya. Kwata kwata ni ba mu yi haka da ita ba. Ni ban san me ke damun wannan matar ta. Kawai sai ki je nan ki karɓi bashin kaza, ki ci bashin kaza. Yanzu ta je wajen wannan mai shagon nan wai ya bata sabulu katan 5. Sannan ta karɓi man shafa kala kala guda 15. Wai ni na ce ta je ta karɓa ya turo man da account number zan tura kuɗi. Yanzu wannan magana ce dan Allah.
Sorry, wato ni kaina abin ne ya bani mamaki, ban san sanda na faɗa maka wannan maganar ba.
Ka manta cewa yau kai da Kabir za ku zo gida na ci abinci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malamai ku nake jira ba. Ni wallahi bana.
To gashi ma yana cewa ma zai ma tafi ma shi ya ma manta.
Ka san wani abu?
Eh.
Gwara mu tashi mu tafi tunda haka ji mutumin ya fara ihu. Ka san shi in ya fara jin yunwa da ka san mahaukacin zaki haka yi.
Abin ni ne kuma mahaukacin zakin?
Kaga ai misali ne. Ka san kai baka iya jure yunwa ko? Shi ma ko mahaukacin zaki idan yana jin yunwa ka san haukacewa yake.
Misali ko?
Wannan kuma gaskiya ne, ka faɗi gaskiya.
Hello?
Yawwa, wanda ku tashi ku yi.
Zo ka raka ofis ɗin nan ga eh zo.
Eh.
Yau. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amina. Amina.
Ko sallah?
Na'am.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Ga mu mun zo.
A sannun ku da zuwa.
Bismillah, bismillah, ku zauna. Gida ne ai.
A kun zo ne?
Wallahi har mun zo.
Uwar gida kan gida.
To ya aka yi?
Barkan ku.
Ina gajiya.
Ina wuni?
Lafiya lau
Lafiya lau.
Na gajiya.
ba gajiya.
Lafiya lau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Yawwa, na ji ƙanshin ku ya ɗime ko ina. To ina abincin ne?
Yana kan dining section ɗin.
A kin setting?
Eh?
Amina inda take burge ni kenan. Ba ɓata lokaci. Shaf shaf. Ya yi daidai.
Aha.
Bismillah, bismillah. Mu je.
To, a cici. Kaza.
Ko mun da shirin biyu biyu. Ha. Ni ban gane ba.
Na?
Kuna ta kamar abin nan. Sai ka ga ka lafiya na ga bakwa ci ne? Ai ba
Ci kan ai ya zama dole ai dole mu ci.
Ah, muna ta sauraron ka ne kana hira.
ni ba ga ko ya sa abu abin. Ban gane ba da Allah mu yi haka. Ya na ga ba wanda ya ci ne.
A muna ci, muna ci.
A muna ci man ci ai ya zama dole.
Ba ya kuna ci haba ba gashi ni na ci rabi ko
Ah.
lafiya? Me da Allah ya faru? Da Allah ku gaya mana.
A'a.
Ai tsakanin da ku ba ku yi.
Na zo ban. Oh. To.
Da Allah menene?
Menene?
Inna lillahi. Kuda?
Kuna gas?
Gashi. Ka ni wallahi abinci har ya fita daga raina wallahi. Kun san ina da kyankyami wallahi. Ka.
Kaga ina jin ko
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
inna lillahi wa inna ilaihi. To kaga ku bari a canzo abincin da Allah.
Wallahi.
Wallahi bari yanzu ne sai dama akwai tuwo sai ai tuwo wallahi dama na ce ai.
Ka san Allah? Ka san Allah? Ni dan ƙara iya cin abinci, wataƙila sai nan da awa 1 ko 2 da yanzu
Kai.
Kaga ka gane ne da aka wato ita ka gane Amina wato tana da dan ka gane ƴan kazama kazama ce kawai wato zaka kana ji
Wallahi da nake da kyankyami ya zan iya cin wannan abincin?
mu je abu.
ita wannan uwar gidan ta saurara ka ita uwar gidan kana da namu tana kan matsala.
Eh, mu je da abu. Mun riga mun ji ai.
Da Allah da Allah da Allah ku wallahi ban taɓa tunanin abin nan zai zo da haka ba saboda ni buri na abin da na shirya daban amma wannan ai abu
Umar.
wannan ai cin mutunci na hana ku ci abinci na ce dole sai an zo wajena.
Umar, kar fa ka damu. Mun fahimce ka. Kar ka sa komai a ranka. Mu da kai mun zama ɗaya. Ba za ka taɓa yi mana abu don mun kai wulaƙanta mu ba. Ka gane ko? Wannan abin tsakaninmu ne ba wanda ma zai ji.
A Umar, abin da Nasir yake faɗa gaskiya ne. Kar ka damu, mun fahimce ka mun maka uzuri. Ka gane? Kar ka damu nan ba komai ba ne.
Dan Allah dai ku yi haƙuri dan Allah ku yi haƙuri.
Baka ga malam, mu mun ce maka mun yi fushi?
Ai na hana ku cin abinci ne ba ma kamar shi ka san shi dan Allah ku yi haƙuri.
Ke yunwa ba.
To na haƙura inda ni ne.
Yawwa, shi ma abu nan ne.
Na gode, na gode,
Sai ka zo ofis,
Mu za mu wuce sai ka zo
na gode.
eh, take care.
ofis eh.
Kar ka damu ko wanda ka koma gurin su ka ci abinci kar mu hana ka cin abinci.
To shikenan eh.
Kuma eh.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Bari na je na gani su sun gama cin abinci.
Ke wannan wani irin wulaƙanci ne? Eh, wani irin hauka ne wannan? Kina da hankali kuwa? Yanzu ba abin da ban gaya miki ba na ce baƙi za su zo kada in ji kunya ki san duk abin da za ki yi. Yarinyar sai da kika sa na ji kunya sai da kika zo kika sa kuda da gashi da komai da komai.
Ya haƙuri. Wallahi mai gida sai da na yi gyara komai na tsaftace maka abincinka. Haba.
Ban gane ba.
Wannan wani irin abu ne? Ba abin da ban gaya miki ba. Ba za ki dinga tsafta ba ko da so ɗaya ne?
Wallahi wallahi mai gida ana so a haɗa ni da kai.
Ban gane ba.
Wallahi haɗa mu ake so a yi da kai mai gida, don Allah dan Annabi kai haƙuri. Amma ni ina tunanin Maimuna ce take so ta raba ni da kai.
Wata Maimuna?
Maimuna ce ta haɗa mu faɗa da kai, take so ta haɗa ni faɗa da kai. Maimuna ce ta je ta mun barbaɗe a cikin abinci, duk yanda aka yi take so ta haɗa ni faɗa.
Maimuna! Maimuna!
Na'am.
Wato ke kika je kika sa mata abubuwa a cikin abinci ko? Kika sa mata kudaje saboda ba ki da kunya. Bai san cewa ni zan ci abincin ba?
Ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke kuma salon rashin mutuncin naki ta nan ya bullo?
Ban gane rashin mutunci ba.
To har ina kudan yake barantana romansa. Me zai sa na zo na saka miki abu a cikin abinci?
Ke dai ki faɗa mishi domin saboda duk kin yi wannan abin da ki shiga tsakanina da mijina ne kuma abin ya
Kina nufin ke baki sa kuda da gashi a cikin abincin ba? Ci gaba kuna faɗa kuna.
Sai ka ce baka san ƙazantar wannan matar taka ba.
Ban gane ba.
Ke kika je kika sa min saboda kina so ki haɗa ni faɗa da mijina, taliya tana
Ba ita ce ta tsaftace ba?
Kai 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 kai, ya isa, tsaya.
nan a cikin gidana ba zan
Tsit. Ha ba Umar. Ya za ka zo ka tsaya haka kuna irin wannan magana ko ina ana.
A'a, abinci na ce ta yi min. Da na ce ta tsaftace, ta tsaftace shine ashe wai ita ce ta zagaya ta sa mata kuda da gashi a ciki.
Ha ba Umar. Yaushe ka zama shashasha? Kai sai ka ce wawa? Yanzu kai wannan yarinyar baka san ƙazantar Amina ba? Wani irin ƙazanta ce bata iya ba? Ɗazu garin rogo da ta kawo mu. Haka ta jiƙa shi da dattinsa, bata masa wanki ɗaya nan da ake a zubar ko biyu, haka ta kawo da datti, ta gari zai ciwo. Eh? Wannan yarinya ai in kana neman ƙarshen ƙazanta a gurinta, wannan an gama daga kanta.
Wallahi mai gida ka yi haƙuri, na bari daga yau ba zan sake ba.
A to gaya mishi dai baba.
Saboda haka kai har sai an gaya maka?
Oke dama shari kike mata?
A'a, ba sharri nake mata ba, Maimuna ita ce ta je ta mun wannan abin saboda na tana so ta
Wato shari kike mata ko?
Tsaya, tsaya, tsaya,
Kina jin
raba ni da
tsaya, tsaya.
haushin ta kenan. Za ki haɗa ni da ita.
A'a, ba ya.
Yanzu kai Umar ba za ka tsaya.
Za ki haɗa ni da amaryata.
Ya ina magana ne kana biye musu.
Na? To.
Ke da kike wannan magana, ke akwai wanda ya fi ki almazazzaranci da shashanci? Eh? Yanzu wannan yarinyar ɗazu na zo na ritsa ta, wai nake tambaya ta, wai na ji fa da ita da ƴar uwarta ta ba da les ɗin nan. A je a sayar mata, ta ce wai ba haka ba ne. Amma abin da ake so kata yanzu ka tambaye ta ka ce ne ta ɗauko maka les ɗin.
Wani leshin?
Ke kike wannan magana?
Leshin da na baki kika ci a siyar?
Al'amarin matan nan naka ni kaina ya ishe ni. A ce matan nan guda biyu ba ta gara a cikinsu, kowace ai mata nasiha ai mata faɗa, amma abu ya gagara. Ita wannan ƙazantar ta kullum kamar ƙara tura mata ake ƙazantar ta ci gaba. Ita kuma wannan ba dama a sai abu a bata komai nata sai a neme shi a rasa, suturar jikinta ma ta hana ta ajiye, koyaushe ta kwashe ta sayar. To yaushe rayuwa za ta tafi a haka? Nasihan nan yi ake kamar ba yi ake ba.
Ba za ki gane ba ne. Wato ba ma kayanta ba, inda ma abin ya tsaya a kayanta ba da sauƙi. Baba, kayana wanda muka yi angwanci da wanda wannan Nasiru ya kamun daga ƙasar waje aka yi min ɗinki. Kawai nan na to sai na ga wannan mutum. Sai ya tsaye da ni, a sai nake gani wannan kayan kamar nawa. Sai ce eh da Allah ga cikon kuɗi a nan, eh sai ga an ce wata mata da take sai da kayayyaki. Eh ai sai na ce kaya, eh sai ya ce eh ga ma ɗayan ma da ya siya, ai ce ai kyau, na ce ai kyau wallahi. Sai bani cikon kuɗin. To ni na gaji baba. A ce kaya na matata za ta siyar, kayan biki na gaba ɗaya ta sai da su. To ni abin da nake so baba, wa'annan su fita.
Ta ɓaci. A'a, a'a, a'a.
A yi yan 15 baba. Auren zaura ba tsada ba ne da shi. Guda biyu 75,000 ya biya min buƙata. 37,500 biyar. Hankali na kwance baba.
Tsaya haba kai ta.
Ba sai na ne budurwa ba wallahi. Ba sai na ne budurwa ba.
Tsaya ka ji mana.
Zaura sun fara.
Kaga ka kwantar da hankalinka. Yanzu ka san me ra'ayi? In Allah da ka bar komai a hannun Allah ka bari a hannuna. Ni zan zo maka da hukuncin da ya dace da kowace. Ka ji ko?
Ai baba, ba wani hukunci da ya dace, duk si waje kawai.
A'a, a'a, a'a.
Wallahi baba.
Ai ba gaggawa.
Allah si waje.
Na ce ba gaggawa.
Gidan mai ƙara faɗi a shigo da wasu biyu.
A'a.
Ai Allah ya min arzikin da zan ƙara wallahi.
To ni kaga rigima ka ce take haɗa ni da kai. Da in kanka ya ɗau zafi ba ka tsayawa ka sa shi ya sanyi. Kai da kai ya ɗau caji shi kenan sai ka rikice ka dabarbace. Tunda na ce ka bari ka bar komai na Allah ka bari, zan zo maka da shawara. Ai abin da babba ya hango yaro ko harimi ba zai hango ba. Komai a natse ake a cikin natsuwa, ko ba haka ba ne? Kai shiru ka yi haƙuri dan Allah. Ka ji ko?
To shi ke.
Eh, ka daina damuwa da harkar su, zan zo maka da shawara ba da daɗewa ba. Ka ji ko? Yawwa. Yi haƙuri.
Sannu. Nace sannu.
Sannu kuma na mene?
Waki dan Allah dan Annabi. Ke ba kya gyara abu ne? Yanzu dan Allah dan Annabi zanin gado a cure. Bargo a nan, fulo a nan, biyu a can. Wannan da wannan ƴan uwa, wannan daban bare. Kuma ba wani abu ke da zaki ke yiwa oke.
Mai gida, ni ban ma san me zan ce maka bai kaji a ɗakin.
Wari me wannan?
Wari kuma a cikin ɗakin nan? Gaskiya ɗakin nan baya wari, sai dai in hancinka ne baya da lafiya. Ni dai ƙamshi na ji ɗaki.
Wani irin hanci na? Hanci na lafiya kalau yake. Wallahi hanci na.
Ni dai ƙamshi nake ji a cikin ɗaki.
Eh, a dole mana. Kin fesa turare ba? Da turare ne da wari sai suka haɗu, sai suke wani bansi bansi.
To mai gida, dan Allah yanzu ya kake so ne?
Ya nake so ki?
Ina za ka je?
Ba gane ina zan je ba.
Ka tsaya, gashi nan.
Ke.
Gashi nan, bari in fesa turare ka za ka ji ƙamshi. Magana nake maka, ka tashi mu shiga cikin ɗaki.
A kin san ban tashin ba tukuna. Fara tashi na kike.
Ok. Magana nake maka, tashi mu shiga cikin man. Dan Allah ka tashi.
Nake damun ki tunda ke gani a waje ba sai ƙyale ni ba.
Gaskiya kana shiga hakkina da yawa.
Ya zan miki adalci? Ai ke ce ba kya kanki adalci. Ke ce kike abubuwan da yasa ni ma nake miki wannan rashin adalci.
Gaskiya baka isa baka tashi mu shiga cikin ɗaki.
Wallahi ke saka mun fulo. Saka niki saka ke saka mun fulo na nace.
Kawai ka tashi mu shiga cikin ɗaki ya Ha ya zan isa saka maka filo. Tashi mu shiga cikin ɗaki.
Ke wanke ma kace ina ci ne.
Oh, yau ka san ni mahaukaciya ne?
Ba ki da hankali ko?
Da hankali na, amma ka tashi mu shiga cikin ɗaki, yau rana na ne.
Gafara mace. Ko barar da ke wallahi wallahi sai idan ba sai in ku tafe ki ba.
Na za ka je?
Gafara.
Na ya nake gani kana yin ɗakin Maimuna kuma.
Me ke damun ki? Maimuna. Maimuna. Buɗe mun ɗaki.
Dan Allah ka zo mu. Dan Allah.
Mu je kawai mun tare ki.
Ai ba da ba malalata yake. Ice waɗanda suka ƙi karatu suna jiran kuɗin mai.
Suna jiran kuɗin mai.
Kai jiran kuɗin da fetur su kurɓa.
Da fetur su karɓa.
Kai kuɗin mai kake jira?
Na san ma inda yake ma kuɗin mai.
To ka gani ban sani ba, baka sani ba.
Na rana da wani kuɗin mai. Kawai dai an ban da zan karɓa amma ya
Kullum a yawwa ƙarfe 7:30 ka baro gida. Ko?
Na ina sassaƙe sassaƙe. Kana ji?
Ina jin ka.
Wato ina da matsala babba. Wannan matar ta na rasa yadda zan da ita. Yau ki ciwo bashi a nan. Ki karɓo rance a nan. Ki aro a nan. Ki abu.
Kin
Kullum kullum da kin mota kullum ina cikin matsala. Nayi kai ran nan saboda wai an ce wani lokacin mata suna da tausayi har fashe mata da kuka ne. Ce haba dan Allah kullum dai wallahi a banza.
Wai kana nufin ka ce min har yanzu matsalar nan ta matanka bata kawo ƙarshe ba?
Ita wata ma na dan fara saba da ita saboda to kazantar wani lokacin kawai tashi nake in gyara abin da inda zan iya gyara. To ita wannan din ce yanzu wani maganar bashi maganar kafi shine ma yake dan damu na yanzu.
A'a. Ni ko Umar, idan ba za ka damu ba, ina da wata shawara da nake tunanin idan muka yi applying ɗinta, Allah zai taimake mu wataƙila mu kawo ƙarshen wannan matsalar a samu waraka.
To shawara.
Yawwa. Abin da nake so da kai shine, ba gida ɗaya kuke ba? Ba ɗaki ɗaya kuke ba?
A ka zo ta magana kuma. A ɗakin ka take.
Ba kan gado ɗaya kuke ba?
Kan gadon da kake wannan magana da Allah.
A'a, tambayar ka nake, ni that is it.
A'a. Eh.
To shawarar da zan shi ne, ka nemo ɗan small ka kawo Mata.
To alhamdulillah, na gode Allah da ya sa muka ga waye gari, muka ga wayewar gari lafiya.
Salamu alaikum, sannu sannu ku fa.
Amma da sannu baba.
Sannu, na bata muku lokaci ko ku yi haƙuri yawa.
Ba komai, ba komai wallahi. To ina so ku kasa kunnen ku, ina da albishir da nake so in muku. Wato na farko, ke uwar tsafta, uwar tsatsaf, uwar kyalkyali da ɓata abubuwa, to daga yau babu wanda zai sake cin abincinki a gidan nan. Ke shayi wannan in kika dafa ba mai sha sai ke. Duk abin da zaki ki yi iya cikinki, in abinci zaki yi, ko me zaki dafa ki dafa kanki ke kaɗai, ba wanda zaki sake dafa abinci ki ke, ko ruwan sha ne ki ɗebo naki ki sha. Kina ji na? Daga yau wannan dokar za ta fara. Sannan ke kuma uwar almubazzaranci, mai yoyon hannu, duk wani abu da aka kawo ki iya ɗauka ki bayar, in siya miki kaya ki siyar ki saboda komai naki ne. To ki je wajen wani ki ci bashi ko ki karɓa aro ko rance ko aro, billahi lazi la ilaha, daga rana irin ta yau duk wani wanda ya kira ni zan ce miƙa ki police station, ba ruwana. In ya ga dama ya tafi kotu, kada wani ya sake zuwa ya same ni. Kin ji abin da na gaya miki? Kuma kar ki sake amfani da suna na ki karɓa abu. Sannan kuma makullin kitchen da makullin store na abubuwa da ke ɗiba ki je ki siyar, maza tashi je ki kama. Daga yau ya koma hannun baba. Duk abin da za ku ɗauka ku tambayi baba. In ƙwayar wake ƙwaya ɗaya kuke so ku tambaye ta ta baku. Na ce ki je ki ɗauko min makulli na, ko ba ki ji? Mutum ba zai yi tawakkali da abin da Allah ya hore min ba. Ko mai ki siyar. Na sai miki leshi kin ce bai miki ba. Saboda ni ɗan ƙauye ne, ban iya zaɓen leshi ba kenan.
Ya isa, bari ta da ba ka gama girki, ai kai daidai duk abin da kai mun kai daidai yau. Billahi lazi Allah ya maka albarka. Kai daidai Umar.
Kina ji? Sannan kuma ke ina ji ko sotax ba ki fesa kuwa ba, ki fesa kanki. Ba wani abu da wani zai sake karɓa wanda ya fito daga hannunki a gidan nan. An gama. Daga yau. Doka ta fara daga yau. Ba makulli na, ba.
Allah ya maka albarka kaji.
Ga makulli.
Allah ya maka albarka.
Duk abin da za ta ko magi za ta ɗauka ƙwaya ɗaya sai ta tambaya.
Su zo su da izini na insha Allah wannan
Kuma in za ta ɗauka baba ki tsaya ta fita a gaban ki.
da ikon Allah.
Eh.
In Allah ya yarda.
Saboda kin san wato daga gafiya ake da beraye. To daga berayen kuma sai su koma gafiya. To shi yasa ki tsaya a gaban ki komai ayi.
Ai na ce maka kayi mun daidai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ku tashi ku bani waje. Tashi ku bani waje.
Allah shi albarka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Nono.
Baba.
Na'am. Ya aka yi?
Daman kayan girki nake so a bani.
Ah. Ba matsala, mu je ina zo. Je ki jira ni. Bari zo ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu baba.
Ka shigo?
Wallahi na shigo.
To, sannu da dawowa.
Kai sannu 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 dai.
Sannu. Me haka?
Wallahi abinci ne na so mai daɗi baba.
Ah, to sannu.
Abinci ne na so mai daɗi baba.
Ah, lallai.
Eh.
Ah, to mu je mu je mu je mu je. Ah, baci kin kare ki.
A baba baba.
Zo je je.
Kai kai kai. Bismillahir Rahmanir Rahim.
A'a. To. Kai. Umar.
Na'am.
Ina ka samu wannan abinci mai ɗan karen daɗi haka?
Wallahi tallahi.
Ai daɗin ma ai daɗi haka.
Wajen Hadiza Balangu kenan baba.
To.
Gargajiya za a miki mai daɗi.
Ga kuma tsafta.
Ai ko na ji shi yau.
Tsaf tsaf za ka ga abincin ka wallahi.
Ba shi ko tas da shi. Kai wannan abinci da daɗi yake. A'a. Wannan mutum ya marmari sai a je a rinka so mana.
A kullum. Wallahi. Kin ji kasan maka ta taɓa shi ne.
Eh, gashi nan lumi.
Kana kamar roba, kana sa baki ka ji rum rum rum.
Eh, rum rum.
Wallahi.
Musulunci dai cewa yi ka ciyar da matanka irin abincin da ka ci, ka tufatar da su irin tufafin da kake sawa, sannan ka shayar da su irin ruwan da kake sha. Wannan ba adalci ba ne ba, kuma zalunci ne, kuma Allah ya hana zalunci.
Allahu akbar. Haka ne. Eh, wato sako daga ustaziya malama mai mana. To, abin da kika faɗa ba ƙarya ba ne, haka ne. Amma wani lokacin kakan yi abu domin mutum ya horu ya kuma gane gaskiya don ya bi gaskiya domin a samu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Amma dai akan wannan burabuskon sai dai ku yi haƙuri, sai dai nan gaba. Mutum ga kenan.
Ni abin da nake so da ku, tun da dai kun ji abin da ya faɗa. In kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan yana da kyau ku ƙoƙari ku gyara. Ki daina min wani irin kallo, ki risina, ke baki da tarbiyya ne?
Baba.
Ki ƙoƙari ki gyara. In kuka gyara sai komai ya zama daidai.
Baba, wato idanta ne a haka yake.
Ido na kallon banza?
Haba Saminu, ya za ka yi min haka? Ni wallahi in ka bani ƙarshen watan nan zan biya ka, ƙarshen wata na yi zan biya ka kuɗinka. To kaga, Saminu, ba haka za mu yi ba. Ba shi za ka ba wa bashi ba, ni za ka ba wa bashi. Eh. To don Allah ka yi haƙuri ka bani. Saminu, hello? Mm-mm. Lafiya Sakina, me kike waigawa ke kuma?
Ke ma kin sani ɗan mai da sabulun wanka nake ɗan dubawa.
Sakina kenan. Da kenan. Ai yanzu ruwa ya daki babban zakara.
Kamanya?
Ai yanzu babu abin da nake fuskanta a gidan nan face baƙin ciki da wulaƙanci.
Baƙin ciki, amma kike zaune? To me yasa baki gaya Baba Asabe ba?
To ai babu Asaban. A gabanta aka zartar da hukuncin komai.
Inna lillahi.
Ke in taƙaice miki ma yanzu, hatta mukullin sto ɗinmu a hannunta yake. Komai da kika sani in dai za a yi amfani da shi sai dai a tambaye ta ta ɗauko mana. Kuma abin baƙin cikin ma mutanen da nake karɓan kaya a gurinsu yanzu Umar ya je ya ja musu kunne ya ce kar su sake bani. In kuwa suka sake bani shi babu ruwansa.
Kin san menene? Addu'a zaki dinga yi kina gaya wa Allah tunda ke ma dai kun san kina da matsala. Ke ma kin sani ko ba haka ba?
Gaskiya ne, ni kaina na yi dogon tunani na gane cewa laifinmu ne domin Umar ba shi da laifi. Iya bakin gwargwado yana yi ya ga ya rufa mana asiri. Kin ga musamman ma ni, problem ɗina na Ta ɗaukan abu ina zuwa ina siyar mishi. To gwara ma Amina a kaina. Kin ga ita Amina kin dai san matsalar ta ba sai an faɗa ba.
To kin san me? Ko ba abin da ya fi ƙarfin addu'a, don Allah ki dinga addu'a kina gaya wa Allah, Allah ya kiyaye. Kin ji sista, dan Allah kar ki damu. Ki dinga addu'a. Ni da na zo yanzu na ganki cikin tashin hankali, biki ji inda hankali na ne ma ya tashi ba.
To zan yi ƙoƙari na ga na yi hakan, amma kin san abin ne da kamar wuya, idan mutum ya riga ya saba da abu zai yi wahala ki ga ya canza. Amma dai zan yi ƙoƙari na ga na jarraba hakan.
Kin ga sista, kar ki damu. In kika gaya wa Allah kuma kika gyara halinki, insha Allah komai zai wuce. Allah ya kiyaye. Kin ji?
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amina. Amina. Lafiya, kukan me kike, me ya faru?
Wallahi Maimuna, na yi nadamar halayena da nake ciki domin na lura na gani shi yake jawo min duka kowa ya tsane ni a cikin gidan nan. Amma in Allah ya yarda na daina, ba zan sake ba.
Gaskiya ne Amina, ni kaina na yi nadamar abubuwan da na aikata. Kuma insha Allahu yanzu na tuba, ba zan sake ba.
Haka ne, ni ma na tuba kuma in Allah ya yarda ni ma ba zan sake aikata hakan ba.
To yanzu kin san me za a yi? Abin da ya kamata mu yi, idan Umar ya dawo daga wurin aiki, mu je mu tsuguna mu nemi yafiya a gurin shi, wataƙila idan Allah ya taimake mu zai yi haƙuri.
Haka ne. Na ɗauki shawarar ki Maimuna, kuma na gode, insha Allah hakan za a yi.
To kin ga 'yar uwata yanzu, share hawayenki.
Thank you.
Ki shirya, ki gyara fuskarki, ni zan je. In ya so sai ki fito ki same ni a falo.
Insha Allah.
Ni ina ganin Umar, ga dai yaran nan sun gane kuransu, sun ce sun san sun tafka kuskure a baya, yanzu kuma suke neman afuwa na cewa a yafe musu. To a yafe musu. Dan duk wanda ya kuskure kuma daga baya shi da kansa ya gane ya san kuskure ya ce a yafe mishi, to a yafe mishi. Saboda haka kai ma ina so ka yafe. Daman laifi ne ke ƙazanta. Ke kuma duk abin da aka kawo ki saida. Ba shine laifin ba, tunda sun ce sun daina sai a kori gaba. Nan gaba dai idan ku sake, to hukuncin da za a yanke muku babban hukunci ne mai tsauri.
Ka yi haƙuri, insha Allah ba za a sake ba.
Kai haƙuri, insha Allah ba za ka sake jin
Girki a rinka gyarawa a rangada. Bambancin ku dama kin gani, ke matsalar ki girki. Ai matsalar ki ƙazanta shine wajen girkin. Ita kuma matsalar ta shine ta iya girki. Kowa da to duk ku tare ku gyara. Idan ɗaya ta iya girki fiye da ɗaya, kar ku ji kunya. Ki tambayi yar uwarki ko ki tambayi ƙanwarki ya ake aikin, sai ku ga kun gyara kanku. Kun ji ko? Ni ma na yafe.
Wanda mun gode. Mun gode ya ce.
Yawwa. Allah ya kiyaye. Umar. Ayyafa abin ruwan sanyi, Allah ya wuce, ayi haƙuri.
Baba,
Ayi haƙuri.
da farko dai zan miki godiya Allah saka da alheri.
To amin.
Babu komai insha Allah. Na yafe musu.
To alhamdulillah.
Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa za a ɗore a haka. Farin ciki na ne in ga kullum kuna farin ciki. Ni kaina ba suna ba ne yau ina wannan tsawa, gobe ina hantarar wannan. Babu daɗi. Ki haƙuri. Ki gyara.
Duk abin da Allah ya hore miki ki zama mai tawakkali, dan abin da yake ki zama mai wadatar zuci. Ki kuma dan tsaftar ne yanzu kalle ki gwanin sha'awa. Dan turaren nan kin fesa gaba ɗaya ko ina ƙanshi.
To Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka.
Amin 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 amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin baba.
Allah ya gafarta maka.
Amma alaikum salam.
A'a a'a. To. Yau ko ɓatar ɗaki ne ne.
Ba ɓata kai ba.
Amina, ya na ji wani ƙanshi ne gaba ɗaya ya tarnake ni gaba ɗaya ina shigowa sai zuciya ta wani sanyi da daɗi take.
Da gaske kake ko wasa?
To, uwar gida kan gida. To ai shi ne za ki ga mai gida ya zo ya sake.
Haka ne.
Haka ake so.
Daman kuma ni na fi son in ga na faranta maka rai.
Haba, yanzu ai sai na ji soyayya ki ta da kamar lokaci kamar ranar da muka fara haɗuwa. Aikin tana nan kin je ɗiban ruwa bakin famfo.
An na ji kunya.
Eh, kin ɗauko ruwan da ni kuma na kasa ɗauki ido na akan ki. Ke kin ga a jamu riga ta can. Ah, ya gidana na shigo ai. A'a.
Duk ruɓewan ne wannan?
Ai kin san wato shi in kin ga mutum yana kafa kafa da abin nan, to in ka zo ɗakin iyalinka sai ka sake.
Yanzu
Ba ya ka ɗora hula ka ɗora me kai ka sa malaman a'a. Matsa matsa yauwa a'a ni da gidana.
na matsa maka, zauna ka huta.
Bismillahir rahmanir rahim. To haka ake so ai. Kin ga ai wara kenan. Yanzu kamata yi ai ina jin da ruwa ban ɗaki ko? To kwan. Ga nan fitowa yanzu mu eh thank you. Ya. Ya wannan. Kaɗan sai ɗan ƙashin miya. Na fita ne.
Ok, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin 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 amin.
Sai ka dawo.
Ai na gaya maka komai daidai. Haba malam. Lokacin da kake ban shawarar nan gani nake kamar ma baka da hankali. Har da zan ce kai sai kuma na ce kai wai an ce gurguwar shawara ma shawara ce. In ka ɗauka kaga gurguwa ce to wani in ya baka irin ta ba za ka ɗauka ba.
Gaskiya ne.
To amma yanzu gidana lafiya. Lafiya kalau Allah Allah nake yanzu in zuwa ƙarfe nan da minti 30 kai yayi wannan da 15 ma zan koma.
Masha Allah, haka ake so. Dama a rayuwa duk abin da ka riƙe Allah kuma kai haƙuri, insha Allah ƙarshen shi akwai nasara.
Wallahi haka ne.
Kuma ba abin da zan ce maka sai dai ina taya ka murna. Ba komai ya kawo maka wannan nasarar ba illa haƙuri da kai da su, tunda ka san mata sai a hankali.
Allah haka ne gaskiya ne.
Kuma amana dole mu riƙe ta. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da farin ciki da zaman lafiya a gidajen mu baki ɗaya, ya tabbatar mana a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Amin amin amin. Amin amin.
Ai dama ita shawara tana da muhimmanci, ka nemi wanda ka amince da shi ku yi. Ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya ci gaba da tabbatar mana da farin ciki da zaman lafiya a gidajen mu, jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Hello? Baby ina zuwa. Ga ni nan zuwa. Eh to ba ni ita ma ba ni ita. A'a.
Ya aka yi? Me kuke ne? A to, gani nan zuwa. A menene? A ba komai. Mixing za ku yi? To ku yi mixing din, ba komai. Gani nan zuwa. Eh.